'Yan bid'ar murji'a sun makalkale ma wannan ayar innal hasanatu yuzhibna as-sayyi'at akan cewa al-hasanat tukaffiru kulla sayyi'a kabiratan kanat aw saghira. Sun tafi akan cewa ayar tana nufin dukkan wani laifi da kake yi, ƙarami da babba, kyawawan ayyukanka suna abin suna kankare shi. Kaga kenan duk wani abin da mutum yayi babban laifi ya shafi zina ko sata ko ƙazafi ko abin nan, in yayi sallah shikenan ya wanke mishi waɗannan laifukan. Saboda haka kaga sun dawo kan asalinsu da cewa la tadurru ma'siyatun ma'al iman. Idan mutum mu'mini ne to saban Allah sa ba zai cuce shi ba. Kaga wannan an kai matuƙa wajen bawa mutane ƙofar su sabawa Allah kenan. Dan haka ne kaga babu wanda za a kama kenan. Amma su malamai na sunna sun yi hamlul mutlaq alal muqayyad. Hamlul mutlaq alal muqayyad. Akwai inda Allah ya saki maganar ba tare da ya kawo kaidi ba, kamar a nan innal hasanatu yudhibna sayyi'at, ba a ce in ka nisanci manya ba. To amma a wani gurin Allah subhanahu wataala ya ambaci nisantar manya, in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'ati. In kuka nisanci manya manyan laifukan da ake hana ku, za mu kankare muku ƙananan laifukan. Alladhina yajtanibuna kaba'ir al-ithmi wal fawahish, ya ce illa lama. Kaga sai da ya ce suke nisantar waɗannan manya manya. Sannan da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce as-salatu ila as-salah kafaratu lima bainahuma idha ijtunibat al-kaba'ir. Idan aka nisanci manya manyan laifuka, saboda haka da wannan sharadin. Wasu daga cikin malamai, wata da'ifa daga cikin malamai suke cewa ijtunibatil kaba'ir kanat alhasanatu kaffara lima 'ada al-kaba'ir min adh-dhunub, wa in lam tujtanab al-kaba'ir lam tuhit alhasanati shay'an. Wannan wani ba'ari ne daga cikin malamai suka ce idan mutum ya nisanci manya-manyan laifuffuka to kyawawan ayyukansa za su kakkaɓe masa ƙanana. Amma idan bai nisanci manya-manyan laifuffuka ba to kyawawan ayyukansa ba za su kakkaɓe masa komai ba. Ko yarda da wannan? In mutum ya nisanci manya-manyan laifuka to za a kakkaɓe masa ƙanana, amma in bai nisanci manyan laifuka to ba za a kakkaɓe masa ƙanana ba. Eh? Ta yi kama da? A'a, ka dai ka gane bambanci. Wasu suka ce tuhaqqul hasanatu as-sagha'ir, tahuttul hasanatu as-sagha'ir wa in lam tujtanabil kaba'ir. Ko da ba a nisanci manya-manya ba, za su iya sallar mutum ba ta tafi a banza ba, za ta kankare masa ƙanana, amma ba za ta kankare manya ba. Su manya abin da zai kankare su shine tuba. Wannan shine kaulin jumhur da ma abin da suka yi. Manya babu abin da zai kankare su sai tuba. Ƙanana kuma kyawawan ayyuka za su kankare su. To menene majtunibatil kaba'ir? Yace as-salawatul khams wa Ramadan ila Ramadan, ko al-jum'atu ila al-jum'a wa Ramadan ila Ramadan mukaffiratun lima bainahunna idza ijtunibatil kaba'ir. Me ma'anar idza ijtunibatil kaba'ir? Suka ce istisna yake nufi da wannan. To gaciya ce kawai, kamar a ce illal kaba'ir. As-salawatul khams ila al-khams mukaffiratun lima bainahunna illa al-kaba'ir. Shine majtunibatil kaba'ir, ana nufin illa al-kaba'ir. Al-muhibb at-tabari a cikin littafin Sagayatul Ahkam, a cikin littafin Sagayatul Ahkam yayi doguwar magana game da wannan, ya ka kawo maganganun malamai daban-daban. Idan da lokaci mu shiga, ba lokaci minti 5 ba zai ishe ni ba, amma dai bari mu fara. In ya so ba mu gama ba sai mu dawo baya. Al-Muhibbu at-Tabari, Muhibbuddin at-Tabari a littafin Saqayatul Ahkam a mujalladi na 4 shafi na 18 Zuwa na 19 yana cewa malamai sun yi saɓani game da takfir saga'ir bil ibadat, kankare ƙananan laifuffuka ta hanyar ibada da muke yi. Hal huwa mashrutun bi ijtinabil kaba'ir? Shin sharadi ne sai an nisanci manya sannan a ƙananan su abin nan a kawar maka da ƙananan? Ce akwai maganganu biyu na malamai. Magana ta farko, wa huwa zahiru qawlihi sallallahu alaihi wasallam fi al-hadith al-awwal majtunibat al-kaba'ir, wa hadha zahiru shart, zahiruhu shartiyya. Ce wannan zahirin hadisi yana nufin sharadi. Ibadar ka ba za ta amfane ka ba idan ta fuskar ta kankare maka ƙananan laifuffuka, idan dai har baka daina manya ba. Mutumin da yake ƙarya bai daina ba, to ibada sa ba za ta kankare masa ƙananan laifi ba. Mutumin da yake cin amana, yake ha'inci, yake algus, duk wani abin da yake yi na laifuka manya, matuƙar bai daina ba, to ibada sa ba ta kankare masa ƙanana ba. Ce fa in ijtunibat kanat mukaffiratin laha wa illa fala. In ka nisanci ƙananan ba manyan, to sai ibadar da za ka yi ta kankare maka ƙananan laifukanka. In ba haka ba, to ƙananan laifukanka za su ci gaba da zama tare da kai. Wannan shine abin da Ibn Atiyya ya hikaito cewa shine kaulin jumhur. Wa dhahaba ba'dhum ila annahu la yushtarat. Wasu daga cikin malamai suka ce a'a, ba sharadi ba ne. Wa shartu fil hadith bi ma'na al-istisna. Sharadin da aka zo da shi a cikin hadisi ma'anarsa togaciya, kama a ce mukaffiratun ma bainahunna illa al-kaba'ir. Abinda kyawawan ayyuka ba za su yi ba shine ba za su kankare maka manya ba, shine abin da kawai ake gayawa, ba cewa ba za su yi maka amfani ba sai ka nisanci manya manya. To sai Ibnu al-Muhibb at-Tabari sai ce wa hadha azharu. Wannan magana ta biyu ita ce tafi zama zahiri. Limutlaqi hadithi khuruj al-khataya min a'dha'i al-wudu'i ma'a qatr al-ma'i wa ahadith kathira. Hadisai sun zo na Annabi sallallahu alaihi wasallama da suke nuna cewa mutumin da yake alwala, duk sanda yake wanke wata gaba ta jikinsa ruwa yana ɗiga, to kurakuransa ne suke ɗiga, kurakuransa ne suke ɗiga. A nan Ubangiji Annabi sallallahu alaihi wasallama bai kayyade shi ba da cewa idan tunibatul kaba'ir. Saboda haka kaga kayyade shi da wannan yana buƙatar hujja. Aiki ne na ibada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duka zunuban mutum, ma'ana ƙananan khataya, suna zuba ma'a akhir qatratin min al-ma, da ɗigon ruwa na ƙarshe da zai tsige daga jikinsa. Haka nan al-khutuwat ila al-masjid, lokacin da mutum ya taho masallaci, ba ƙayyade shi da me ba, ba ƙayyade shi da wannan ba. Saboda haka suke ganin cewa waɗannan hadisai masu yawa suna nuna cewa ibada tana da amfani, ibada tana da amfani ko da mutum yana kabira, saga'ir ɗinsa za ta kankare masa. Wannan shine kauli na biyu, shine shi al-Muhibbuddin at-Tabari yake rinjayarwa. واختلفوا في أن التكفير هل يشترط فيه التوبة. To shi sharadi ne sai an tuba? Shi wannan kankarewar su ƙananan sai an tuba daga gare su? To mahallul khilaf mabni ne ala ta'wilaini, wancan fassara da aka yi guda biyu shi zai kawo saɓani. Wanda ya sanya ijtinabul kaba'ir shartan fi takfir as-sagha'ir lam yashri at-tauba, ba zai ce sharadi ba ne, tunda ka ce in aka nisanci manya manya za a kankare maka ƙanana, to ka nisanci manya manya an kankare ƙananan, to wani tuba kuma za ka yi? Ba buƙatar tuba, ba buƙatar tuba. Wa man lam yashtarit, wanda ko bai sanya sharadi ba na cewa sai an nisanci manya, ishtarata at-tauba wa adam al-israr, ya sharɗanta sai mutum ya tuba daga wannan ƙananan ko bai doge ba, saboda in ya doge sun koma me? Sun koma kaba'ir. Saboda kaga ba zai samu wannan falalar ba. Wa alaihi yadullu hadith alladhi qabbala al-mar'a thumma nadima. Saboda shi wannan hadisin da muka karanta, mutumin nan da yayi abin nan, ai nadama ce ta kawo shi. Nadama kuma shine alamar tuba. Gashi yana cewa ya Rasulullahi, kai mun hukunci da abin da ka ga dama. Kaga karewar tuba kenan, ka ma sallama yanzu, ba ma guje-guje kake ana bin ka ba. Wani zai tuba amma ba zai yadda an hukunta shi ba. Saboda haka ya tuba ba zai ƙara ba, amma ya gudu.
To shi wannan ya tuba ya kuma kawo kansa a lokacin bai san wani irin ma hukunci za a masa ba. Yanzu da an zo an ce a hukuncinsa shine a tsire shi, haka shikenan tsire shin za a yi, saboda shi ya ka kansa. To saboda haka suka ce hadisin da ya gabata a cikin wannan babin yana nuna cewa ita ma ƙaramar ana buƙatar kai tuba, ba shi kenan mutum ya je ya ta yin ƙananan ba, saboda an ce za a kankare masa da duk sallolinsa, saboda haka shi sai mai da ƙaramin laifi ba komai ba kunsa. An fahimta? Don ba haka ba to mutane ba su tuba da ƙanana kenan. Ƙanana kuma su kuma suka taru manya suke komawa. Innal jibala min al innal jibala min al hasa ko. Fa akhbara anna salata al asr kaffarat anhu. Nabi ya gaya masa cewa sallar da kai tare da muta kankare maka. Wa kana qad sallaha ma'ahu, yayi sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma gashi yayi nadama, yayi nadama. Wa zahiru itlaq alhadith yadullu ala khilaf dhalika. To amma shi Muhibbuddin at-Tabari sai ce amma zahirin itlaqin hadisin yana nuna sabanin abin da suka faɗa. Wa dhalika anna at-takfira kana bi nafsi as-salah. Abinda hadisin yake nunawa kankare masa laifukan ba daga tubansa ba ne, daga sallar ne. Tunda inda daga tubansa ne, tuba ai baya barin komai, ba sai ka yi sallah ba sannan zai laifinka zai tafi. At-taibu min adh-dhanbi kamar la dhanba lahu. Indai har ya sai ya tuba sannan kankarewa za ta biyo baya, to me amfanin tubar kenan? Tubar ta zama ba ta da amfani. In kuma in ya tuba an kankare masa, to me amfanin sallar kenan? Sallar ba ta yi masa amfani wajen kankare masa laifuffukan ba. Fa inna at-taubata bi mujarradiha tajubbu ma qablaha. Kamar yadda Annabi ya ce at-taubatu tajubbu ma qablaha. Duk wanda ya tuba to abin da yake gabanin tuban zai kankare masa shi. Falau ishtaratnaha ma al-ibadat lam takun al-ibadatu mukaffira. In muka sharɗanta tuba tare da ibada, to ibada ba za ta zama mukaffira ba kenan. Kuma Annabi cewa mukaffiratun lima bainahunna. Da ce sallolin su suke kankarewa. Wa qad thabata annaha mukaffiratun fa saqata i'tibaru at-taubati ma'aha. Babu abin nan izina da maganar tuba. Lokaci na yi ya kare ko? Sai ya ce wa yu'ayyidu dhalika zahiru al-ahadith al-waridati fi dhalika ka qawlihi sallallahu alaihi wasallama wa atbi as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha. Nabi ya ce ka bibi mummuna da kyakkyawa, sai kyakkyawan ya goge maka mummuna. To magana dai bata kare ba, za mu dakata a nan insha Allah, za mu karkare a karatu na gaba, za mu gane yaya abin yake, ya me yake kankarewa, me baya kankarewa. Allah ya kankare mana kurakuranmu, Allah ya tabbatar da mu akan daidai. Abinda muka faɗa na daidai Allah ba mu lada, kuskure Ubangiji ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.